نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu rana ce ta Juma'a wadda ta daidai da ranar 11 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira na da shekara 1439, wadda ta daidai da 29 ga watan Disamba, wata na 12, shekara ta 2017. Wannan shi ne darasi na 17 daga cikin jerin giyar darussa na karatun tafsiri, littafin tafsiri mai suna Sabilur Rashad fi Hadi Khairul Ibad, wallafar Profesa Taqiyuddin Hilali Al-Maghribi. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da aka yi wa take da Alƙur'ani littafin shiriya. Manufar rubuta wannan littafi tabbatar da tauhidin annabawa wanda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma da dukkanin nau'o'in shi, nau'i na tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifati. Idan ba mu manta ba, a karatun da ya gabata muna karatu a cikin abwabu suratul Baqara, wato babi babi game da fassara ayoyin tauhidi da suka zo a cikin sura ta biyu, suratul Baqara. Mun kare karatu a ƙarshen babi na uku, za mu tashi babi na huɗu, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'a wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. Don haka malam ya ce al-babu rabi', babi na huɗu, qawluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ya ku banu Isra'il, saboda ai zancen da su ake asali, bi annal haditha ma'ahu. Ya ku banu Isra'il, sannan ya ku mutane da aljanu waɗanda za su biyo bayan su har zuwa tashin alkiyama. Wattaqu yawman, ku kiyayi wata rana, ita ce ranar alkiyama, ranar da la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba ta iya tsinana ma wata rai wani abu. La tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba ta iya tsinana wa wata rai wani abu. Wala yuqbalu minha shafa'a, kuma ba za a karɓi ceton kafirai a wannan rana ba. Wala yu'khadhu minha adl, sannan ba za a karɓi fansa daga kafirai waɗanda suka cancanci a danna su a cikin wuta ba, ko sun ba da fansar kansu ba za a karɓa ba, ko sun ba da fansa da iyalansu da danginsu da dukiya, ba za a karɓi wannan fansar a madadinsu ba. Shi ne wala yu'khadhu minha adlun, wato ba za a karɓi madadinsu ba. Kun fahimci jama'a? Madadi, adl, madadi, musaya. Wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su ba a ranar alkiyama. Wannan ita ce aya ta 48 a suratul Baqara. Malam ya ce, lamma zakkarahum ta'ala bi ni'amihi awwalan, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya tunatar da su, banu Isra'ila kenan, ni'imomin da ya yi musu a karan farko, عطف على ذلك التحذير من طول عقابه لهم يوم القيامة. Allah sai ya gwama wannan ni'imar da ya yi musu, tunatar da su da ya yi, Allah.
Sai ya gwama da tsoratar da su tsawon ukubar da zai yi musu a ranar alkiyama, matuƙar ba su ci moriyar ni'imomin da ya yi musu yadda ya kamata ba, matuƙar ba su muƙabalanci Allah Maɗaukakin sarki ni'imomin da ya yi musu su gode mishi ba. Faƙala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wattaqu yawman, ku kiyayi wata rana, ya'ani yawmal qiyama, yana nufin ranar alƙiyama. La tajzi nafsun an nafsin shay'a, ranar da wata rai ba ta iya tsinana wa wata rai wani abu, ai la yughni ahadun an ahadin, wani ba zai wadatar da wani ba, wani ba zai taimaki wani ba, wani ba zai tsinana wa wani wani abu ba. Kama kala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Suratul Isra'i aya ta 15. Wa qala, sannan a wani wuri Allah Maɗaukakin sarki ya ce, likulli imri'in minhum, kowane mutum a wannan rana, yawma idin, ranar alkiyama, yana da sha'anun yughnihi, wani sha'ani wanda shi wannan sha'anin ya wadatar da shi, ya ɗauke hankalin shi daga ya kula da sha'anin wani wanda yake kusa da shi. Ma'ana ba wanda ke waiwayar wani a ranar alkiyama. Kaga la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Aya ta 37, suratu Abas. Wa qala, a wani wuri Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku tsoraci Ubangijinku, wakhshaw yawman, ku ji tsoron wata rana, ranar da la yajzi walidun an waladi, uba baya iya tsinana wa ɗan shi wani abu, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, haka ɗa da aka haifa baya iya tsinana wa mahaifin shi wani abu. Uba bai iya tsinana wa ɗa, ɗa bai iya tsinana wa uba wani abu a wurin Allah a wannan rana. Kaga wannan kira ne ga mutane gaba ɗaya, kowa ya ji tsoron ubangijin shi, kowa ya kiyayi ranar alkiyama, ranar da wani bai iya tsinana wa wani wani abu. Aya ta 33 a suratul Luqman. Malam ya ce, li hadha ablagha at-tahdhir, da wannan dalili Allah madaukakin sarki ya isar musu da gargaɗi, anna kullam min alwalidi wa waladihi la yughni ahaduhuma 'an al-akhar shay'a. Ɗa da uba ɗayansu baya iya tsinana wa wani wani abu a ranar alƙiyama. Ina fata mun fahimci fassarar la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Don haka ɗa ba zai iya tsinana wa uban shi wani abu ba, haka uba, haka mace ba ta iya tsinana wa ɗanta ko mijinta ko wani ɗan uwanta. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Wannan ita ce ranar alkiyama. Yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da mai shayarwa za ta aji abin da take shayarwa, wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha, duk wata mai juna biyu za ta sauke wannan juna biyu da take ɗauke da shi, za ta haife shi. Wata nasu sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Ita ce ranar alkiyama. Kaga la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Me yasa Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan, ya siffanta ranar alkiyama da wannan? Don a nuna maka alkiyama fa ba duniya ba ce. A duniya wani zai iya tsaya maka, wani zai iya sa baki a iya ba da belinka, a iya kwato ka, a karɓi fasfot ɗinka, ya nuna kazan shi, ya amfani da matsayin shi. Wallahi a alkiyama ba haka ba ne.
Mm.
La tajzi nafsun an nafsin shay'a. Malam ya ce qawluhu wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce wala yuqbalu minha shafa'a, ba za a karɓi ceto daga mai ita ba a wannan ranar, ya'ani min al-kafirin, yana nufin ceton kafirai. Don ai akwai ceto a kiyama, amma wani ceto ne ba za a karɓa ba? Shine ceton kafirai. Kama kala, kamar yadda Allah ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton mai ceto ba zai amfane su ba su kafirai a ranar alkiyama. Don ayoyin da suka zo a cikin suratul Muddathir bayani suke yi game da kafirai. Kalla wal qamar wal layli idh adbar was subhi idha asfar innaha la ihda al kubar nadhiran lil bashar liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaaluna 'anil mujrimin. Kaji al mujrimin, ana cewa da su ma salakakum fi saqar qalu lam nakum min al musallin, sai su ce ba ma sallah, a'udhu billah, sun mutu ba sa sallah. Wa lam naku nut'imul miskin, ba mu kasance daga cikin masu ciyar da miskinai ba. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, duk inda ake kutsawa mu ma muna nan a wurin, ana kutsawa tare da mu. Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, mun kasance masu ƙaryata tashin alkiyama, ranar sakamako. A haka muka kasance hatta atana al-yaqin, har mutuwa ta zo mana. Kaga waɗannan kafirai kenan. Allah sai ya faɗi a haƙƙinsu ya ce fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, ceton mai ceto ba zai amfane su ba, su susuwa su kafirai. In ba haka ba ai akwai ceto ga mu'mine masu imani a ranar alkiyama. Annabi zai yi ceto, annabawa za su yi ceto, waliyai da bayan Allah za su yi ceto. To kaga in aka ce babu ceto gaba ɗai, to wannan yayi daidai da aƙidar mu'tazilawa, waɗanda su san ba su ma yadda da ceto ba sam. Na fata mun fahimta. To kaga akwai ceto, amma ceto ga muminai musulmi waɗanda suke ahlul kaba'ir, amma kafirai fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Shi yasa Allah ya ce wala yuqbalu minha shafa'a, ba za a karɓa ma wannan rai fansa ceto a wurin Allah ba. Kaga minha haɗin yana komawa zuwa ga wannan rai, sai ya zama kenan annafsul kafiratu, ran kafiri, to ba za a cece shi ba a ranar kiyama. Wa kama qala fi ahli nar, kamar yadda Allah ya faɗi game da ‘yan wuta ya ce, suke cewa fama lana min shafi'in, gashi a yau ba mu da wani maceci, wala sadiqin hamim, kuma ba mu da wani aboki wanda muke da alaƙa da shi, aboki wanda yake da wato abota tsakaninmu, abotar da ta kai ta kusanci ta yadda zai iya tsinana mana wani abu a ranar alƙiyama. Kaga wannan game da kafirai kenan. Aya ta 100 zuwa 101 a suratul Shu'ara. Wa qawluhu, faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wala yu'khadhu minha 'adl. Kafin nan jama'a, kun ga waccan gabar tana tabbatar da akwai ash-shafa'atul muthbata, ceto tabbatacce. Sannan gabar tana tabbatar da, tana kore ash-shafa'atul manfiyya. Ash-shafa'atul muthbatatu, tabbataccen ceto zai tabbata ga muminai, zai tabbata ga musulmi ahlut tauhid, waɗanda suka mutu da asalin tauhidi ko da suna aikata kaba'ir. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Ceto korarre shine waɗanda suka mutu suna kafirai, wannan kam ceton mai ceto ba zai amfane su ba. Kaga wannan yayi daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, Yadda za mu zo mu ji nan gaba kaɗan, Allah Maɗaukakin sarki ya kore ceto ga kafirai, ya kore ɗaukar fansa ko karɓar madadi. Allah ya ce, ya ayyuhan ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Kaga babu shafa'a a wannan ranar gasuwa, sai ka ce ga kafirai, ga kafirai. Ina fata mun fahimta. Allah madaukakin sarki shi taimaka. To sannan ya ce wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wala yu'khadhu minha 'adl, ba za a karɓa daga wata rai a karɓi fansa ba. Wato wannan ran ta cancanci a danna ta a wuta a ƙona ta, sai a ce to a bayar da wata rai a madadinta, a fasa saka waccan a cikin wuta, ba za a karɓi wannan ba. Shine adal ɗin. Ina fata mun fahimta. Ai la yuqbalu minha fida'un, ba za a karɓa ma wata rai fansa ba, wato a fanso ta daga wuta. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, innal ladhina kafaru, lallai waɗanda suka yi kafirci, wa matu wa hum kuffar, suka mutu ba su tuba ba, suka mutu suna kafirai, waɗannan falan yuqbala min ahadihim, fau fau fau, ba za a taɓa karɓa wa wani daga cikinsu ba, mil'ul ardi zahaban, ko da zai ba da cikin ƙasa na zinare, ya zama duka ƙasar duniya zinare ce, ya bayar da ita don ya fanshi kanshi daga wuta, to ba za a taɓa karɓa mishi ba. Wala wifta bihi, ko da zai ba da abin da ya kai adadin cikin ƙasa na zinare don ya fanso kanshi daga wuta, Allah ya ce falan yuqbala min ahadihim, ba za a taɓa karɓa ma wani daga cikinsu ba. Kaga wala yu'khadhu minha adlun. A nan duniya ne za a karɓi ransom, a karɓi beli, a karɓi kaza. A ranar alkiyama ba a karɓa daga wata rai ta cancanci a saka ta a wuta, to babu wani kuɗi, babu wani cin hanci, babu wani madadi, babu wani musaya, babu wani beli da za ta bayar ta fanso kanta daga shiga wuta. Wala yuqbalu minha adlun, wala yu'khadhu minha adlun, ay la yuqbalu minha fida'un, kama qala ta'ala, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba walau iftada bih. Aya ta 91 a suratu Ali Imran. Wa qala, a wani wuri Allah ya ce, innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka yi kafirci, kaga suka mutu suna kafirai kenan, don waccan ayar ta bayyana wa matu wa hum kuffaru, banda waɗanda suka tuba. In mutum ya tuba kam, al-islamu ya jubbu ma qablahu. Na fata mun fahimta. Wani hadithi na Amr dan As, yanzu zai musulunta, ya ce, ya manzon Allah, zan musulunta wa ashtaritu, sannan zan sanya sharadi. Annabi ya ce, sharadi kuma? Kai za ka musulunta, ina sharadi? Ya ce, zan sanya sharaɗin Allah zai yafe min duka laifin da dai a baya. Annabi ya ce, to kai Amr dan As, baka san alam ta alam annal islam ya jubbu ma qablahu, baka san musulunci yana rusa duk wani aiki mummuna da kai a baya ba? Ka ji sharaɗin da ya ce zai sanya. Ina fata mun fahimta. Kenan duk shirka, duk kafirci, duk zina, duk luwaɗi, duk laifin da kai, matuƙar ka tuba kafin ka mutu, Allah zai karɓi tubanka. Ina fata mun fahimta. Don haka babu taubati maftuhatun, ƙofar tuba a buɗe take. Cikin hadithin Abu Musa al-Ash'ari, annabi yake cewa, inna Allah yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar. Allah yana shimfiɗa hannayen shi da dare don wanda ya saba wa Allah da yini ya zo ya tuba. Wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Wannan ƙofar tuba a buɗe take, jama'a. Allah ka yafe mana.
Innal ladina kafaru, lalle waɗanda suke kafirci, lau kaga suka mutu suka ba su tuba ba kenan, suka mutu akan kafirci. Law anna lahum ma fil ardi jami'an, da zai zan abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya nasu ne, mallakinsu ne, wa mithlahu ma'ahu, kuma akwai wani irin abin da ke cikin ƙasa tare da shi, ninkin ba ninkin, su ɗauka su bayar, liyaftadau bihi min azabi yawmil qiyama, don su bayar su fanshi kansu daga azabar Allah a ranar alƙiyama, ma tuqbila minhum, wallahi ba za a karɓa daga gare su a matsayin fansa daga wuta a fasa yi musu azaba ba. Ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi a lahira. Kaga wala yu'khadhu minha adlun din kenan, ana nuna maka ka kiyayi wannan ranar, ranar da duk kuɗinka wanda ba da su zaka tafi lahira ba, kaddar ka tafi lahira da su, ba za su tsinana maka komi a wurin Allah su kwato ka daga azabar Allah ba. Wa qala ta'ala, a wani wuri Allah ya ce, wa in ta'dil kulla adlin, rai duk abin da za ta gabatar don ta fanshi kanta, la yu'khadh minha, ba za a karɓi wannan abin daga hannun wannan ran don ta fanshi kanta da shi ba. Wa in ta'dil kulla adl, ay wa in tataqaddam kulla ma taftadi biha nafsaha, dukkan rai duk abin da za ta gabatar don ta fanshi kanta da shi, la yu'khadh minha, ba za a karɓi wannan abin daga gare ta ba. Mil'ul ardi zahaban ne, abin da ya kai cikin ƙasa na zinare ne, Allah ba zai karɓa mata ba. Wa qala, a wani wuri Allah ya faɗi ya ce, fal yawma la yu'khadhu minkum fidya. A yau, ba yau ta juma'a ba ya ku ƴan uwa, yau ta alƙiyama, la yu'khadhu minkum fidya, ba za a karɓi fansa a hannunku ba ku munafukai, wala min alladhina kafaru, haka ba za a karɓi fansa daga hannun kafirai ba. Ma'wakumun nar, wutar jahannama ita ce makomarku, hiya maulakum, ita ce majibintunku, wuta ce za ta lulluɓe ku, ita za ta kama ku ta rungume ku, a ɗanɗana muku azaba da ita. Kaga wannan ayar tana magana ne da munafukai, kamar yadda kafin ayar, ayoyin da suke kafin ta, alhadithu fiha anil munafiqin, yawma tara almu'minina wal mu'minati, yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lilladhina amanu انظرونا naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. الله سيتي فاليوم أولنا الرانر تا القيامة لا يؤخذ منكم فدية، ku munafukai ba za a karɓi fansa daga hannunku ba, wala min alladhina kafaru, ba za a karɓi fansa daga hannun kafirai ba. Ma'wakumun nar, makomarku da su gaba ɗaya ita ce wuta, hiya maulakum. Fa akhbara ta'ala, Allah sai ya faɗa mana annahum, su munafukai, su kafirai, in lam yu'minu bi rasulihi, in har ba su yi imani da manzon shi ba, kaga har da Yahudawa ke, in har ba su yi imani da manzon shi ba, wa yutabi'uhu ala ma ba'athahu bihi, kuma suka kibin shi akan abin da aka aiko shi da shi ya isar musu na Alqur'ani da sunna, wa wafaw Allah yawm al-qiyamati ala ma hum alayhi, suka mutu suka haɗu da Allah a ranar ƙiyama akan abin da suke akai na kafirci, fa innahu la yanfa'uhum qarabatu qaribin.
Kusancin makusanci ba zai amfane su ba, wala shafa'atu bi jahin, ceton wani mai matsayi wallahi ba zai amfane su ba. Har annabawa ba za su iya ceton kafirai daga wuta ba, su fito da su su kai su aljanna, dan abin ya fi ƙarfinsu. Kafirci mugun laifi ne, Allah ka tsare mu daga kafirci. Wala yuqbalu minhum fida'un, ba za a karɓi wani abu madadi a hannunsu ba, walau bi mil'il ardi dhahaba, ko da za su ba da abin da ya kai cikin ƙasa na zinari. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku masu imani, ya ku mutane, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya yawmun, tun gabanin wata rana ta zo, ranar da la bai'un fihi, babu cinikayya a cikin wannan rana, wala khullatun, ƙaunar mai ƙauna ba za ta amfane ka ba a wannan rana, wala shafa'a, babu ceto ga kafirai a wannan rana. Na fata mun fahimta. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas Allah ya daɗa yarda a gare shi ya ce, wala yu'khadhu minha adl, ba za a karɓi fansa a hannun wata rai ba. Qala, ya ce ma'anan adlun ay badalun, badalun, ba za a karɓi wani abu madadi a hannun kafirai abin ya hana a yi musu azaba a ranar alkiyama ba. Wal badalu alfidya, abin nufi da albadalu, musaya ko madadi, shine alfidyatu, fansa, ma'ana su ba da abin da za su fanshi kansu daga shiga wuta, ba za a karɓa ba. Gashi asalin ya ce akhrajahu Ibn Jarir fi tafsirihi. Ibn Jarir ya fitar da asalin a cikin tafsirin shi a juz'i na farko, shafi na 638, wa azzahu Suyuti fi Durr al-Manthur lahu wa ibn al-Munzir. Wa qala Abu al-Aliya, Abu al-Aliya ar-Riyahi, shi ko cewa yayi wala yuqbalu minha adlun, ba za a karɓi fansa daga wata rai ba. Yace ai fida'un, ai fida'un, ba za a karɓi fansa a hannun wata rai ba. Shi ce asalin akhrajahu Ibn Jarir, gashi na a juz'i na farko, shafi na 638, wa Ibn Abi Hatim, al-Imam Ibn Abi Hatim a juz'i na farko, lambar asali na 105, dukkan su fi tafsiraihima, a tafsiransu biyu, tafsirin Ibn Jaririn da tafsirin Ibn Abi Hatim ar-Razi. Malam ya ce wa rawa Ibn Jarir fi dhalika hadithan marfu'an. Banda waɗannan atharai guda biyu da kaji, athari na Ibn Abbas mawqufin athari da athari na Abu Aliya maqtu'in athari, banda mawqufin da maqtu'in, Ibn Jarir ma ya ruwaici wani athari marfu'i ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai dai gashi a ƙasa malam yayi marmaza yayi ishara, yace yushiru ila ma akhrajahu Ibn Jarir fi tafsir. Alga malam yana ishara ne zuwa ga asarin da Ibn Jarir ya ruwaice shi a cikin at-tafsir, a juz'i na farko, daga wato shafi na 638 zuwa da tara, bi sanadihi, da isnadin shi Ibn Jarir din, ila Amr ibn Qais al-Mala'i, ya zuwa ga wani mai suna Amr dan Qais al-Mala'i. Shi ko ya ce an rajulin min Bani Umayyah min ahli Sham ahsana alayhi thana, daga wani mutumi daga cikin kabilar Banu Umayya daga cikin mutanen Sham wanda ya kyautata yabo a kan shi. Amma dai cewa aka yi rajulun min Bani Umayyah min ahli Sham, wala yu'rafu man hadha rajul. Sai dai an faɗe shi cewa an kyautata yabo a kan shi, ahsana alaihi thana. Kala, mutumin ya ce, qila ya Rasulullahi, mal adl, menene al'adlu a cikin wannan ayan?
Kala, sai Annabi ya ce al'adlu al-fidya. Abinda ake nufi da al'adlu shine al-fidya, wato fansa ko madadi. Wal hadithu da'ifun, hadithin dai kan mai rauni ne, saboda Amr ibn Qais min atba'i tabi'ina wa shaykhuhu majhulun. Kun fahimci ma'anar? Da shehin shi, malamin Amr dan Qais, sahabi ne, la tadurru al-jahalatu bi sihhati al-hadith. To amma shi aka ce tabi'u tabi'ina ne ko ta atba'u tabi'ina ne, sai ya zama malamin shi tabi'i ne, tabi'i majhuli. To tabi'i majhuli ba tabi'i kaɗai ba, dukkan wani marwaici da aka ambace shi ba da sunan shi ba, aka yi dungu, aka yi ibhamin sunan shi, in dai ba sahabi ba ne, to ba a karɓar hadithin, hadithin mai rauni ne. Wannan ka'ida ce mutarada a wurin malaman ilmu mustalahil hadith. Ba a karɓan marwaici walau ubhima bi lafzi ta'dil. Dan yanzu an ce ahsana alaihi thana, an kyautata yabo a kai shi, wannan lafazi ne na kyautatawa, na addalantarwa. To amma waye shi? Da sahabi ne, to kam sahabbai kulluhum udulun, dukkan su adilai ne. Ina fata mun fahimta. Hadisin dai bai tabbata ba, ma'ana marfu'in hadisin da Ibn Jarir ya ambata, wannan kam ai bai tabbata ba. Ina fata an fahimta. Kun ga wannan jama'a yana nuna mana, ma'ana gabar nan gaba ɗaya tana nuna mana cewa ranar alƙiyama wallahi rana ce da duk abin da ka mallaka ba zai amfane ka ba in baka bi Allah a duniya ba. Saninka da wani, ka saba da wani, kuna mu'amala da harka da wani, zai amfane ka a ranar alƙiyama? Wannan ba zai amfane ka ba, don alƙiyama ba duniya ba ce. Ina fata mun fahimta. Ka ji cewa dukkan wanda ya mutu yana kafiri, to zai yi fatan inda zai mallaki abin da ya kai cikin ƙasa na dinare, to zai iya bayarwa don ya fanshi kanshi. To ko ya bayar, Allah ya ce ma tuqbila minhum, wallahi ba za a karɓa hakan ya zama fansar shi daga wuta ba. Wannan yayi daidai da ayar cikin Suratul Ma'arij, don waɗannan ayoyin suna magana game da ka ba da kuɗi ka fanshi kanka ne. To amma ta cikin Suratul Ma'arij, me Allah ya ce? Allah cewa yi wala yas'alu hamimun hamima yubassarunahum. A ranar alkiyama aboki ba zai tambayi abokin shi ba, saboda ne likulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughnihi. Kowane mutum da sha'anin da ya dame shi a wannan rana ta alkiyama. Don haka ba mai tambayar wani, wani ‘yan mun ladanka na cika na shiga aljanna, ba wannan. Allah ya ce yubassarunahum, suna kallon junansu, yana kallon shi, shi ma yana kallon shi. Wasu malamai suka ce yubassarunahum al'atba'u, mabiya suna kallon waɗanda suka bi shugabanninsu, waɗanda suka bauta musu a duniya. Allah ya ce a wannan rana ya waddu mujrimu, mujrimi mai laifi zai yi fatan, ya waddu mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idin bi banihi. Kafiri zai yi fatan ina ma ya miƙa 'ya'yan shi gaba ɗaya don ya fanshi kanshi daga wuta. Ku dubi 'ya'ya, duk yadda ake son su a duniya, kafiri zai yi fatan ina ma dai ya ɗauki 'ya'yan in ya bayar ya zama ya fanshi kanshi daga wuta, sai ya yi fatan ina ma dai haka. Ba wai 'ya'ya kaɗai ba, ya ce wa sahibatihi wa banihi, da matar shi ya yi fatan ya ɗauka ya bayar da 'ya'yan, ya haɗa da matar ya bayar don ya fanshi kanshi. Wa fasilatihi allati tuwihi, da dangin shi waɗanda idan wani rikici ya taso suke tsaya mishi, sai ya yi fatan ya haɗa da su gaba ɗaya. Sai ce kai ba su kaɗai ba, wa man fil ardi jami'an, da sai ya yi fatan ina ma Ya ɗauki mutanen duniya gaba ɗaya ya bayar, da iyayen shi da 'ya'yan shi da matan shi da dangin shi, ya bayar don ya fanshi kanshi daga wuta. Kafiri sai ya yi wannan fatan a ranar alkiyama. To amma tare da haka ba za a karɓa mishi ba. Allah ka sani. Don haka shi yasa tun a farkon ayar Allah ya ce ku kiyayi wannan ranar, wattaqu yawman, ita ce ranar alkiyama. Allah ka sa mu dace. Malam ya ce wa qawluhu, faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wala hum yunsarun, kuma su kafirai waɗanda suka mutu akan kafirci ba za a taimaka musu ba. Ai wala ahadun yaghdabu lahum, babu wanda zai yi fushi da fushinsu, fayansuruhum, sai ya taimake su, wa yunqidhuhum min azabillah, ya iya tsamo su daga azabar Allah, kama taqaddama, kamar yadda bayanai suka gabata, min annahu la ya'tifu alaihim dhu qarabatin wala dhu jahin, cewa babu wani dangin su na kusa, babu wani ma'abocin girma da daraja da ɗaukaka da zai tausaya musu, balle ma ya iya taimaka musu. Wala yuqbalu minhum fida, kuma ba za a karɓi fansa daga gare su ba. Wala lahum nasirun min anfusihim, su da kansu ba su iya taimakawa kansu su tsinana wa kansu komi, wala min ghairihim, kuma waninsu ba zai iya tsinana musu wani abu ba, kama kala, kamar yadda Allah ya ce fama lahu min quwwatin, kafiri a wannan ranar ba shi da wani tsini, ba shi da wani ƙarfi, wala nasirin, kuma ba shi da wani mataimaki. Alƙiyama kenan, Allah shi kiyaye. Ai annahu ta'ala la yaqbalu fi man kafara bihi fidyatun, fidyatan, haka ya kamata ko? Allah Maɗaukakin sarki baya karɓa daga dukkan wanda ya kafirce mishi, bai karɓan fidyatan, fansa, wala shafa'atan, ko ceto, wala yunqidhu ahadan min azabihi munqidhu, kuma babu wani kowaye da zai iya tsamo shi daga cikin azabar Allah. Wala yukhallisu minhu ahadun, babu wanda zai iya kwato shi daga azabar Allah. Wala yujiru minhu ahad, babu wanda ya isa ya bashi kariya daga azabar Allah. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa huwa yujiru, Allah shi ke ba da kariya, shi ke ba da tsaro, shi ke kange bayi daga wuta. Wala yujaru alaihi, wani bai isa ya kange Allah daga bayi ba. In Allah ya nufi wa bayi azaba, to wani bai isa ya kange waɗannan bayi daga azabar Allah ba. Wa qala, a wani wuri Allah ya ce fa yawma idin, a wannan rana ta alƙiyama, la yu'adhibu azabahu ahadun, babu wani mai azaba da zai yi azaba irin azabar da Allah zai yi wa kafirai. Wala yuthiqu wathaqahu ahad, babu wani mai ɗauri da zai yi ɗauri irin ɗaurin da Allah yake yi wa kafirai. Na fata mun fahimta. Duk wata azaba da wani zai wa wasu, duk wani ɗauri da wata gwamnati za ta yi wa wani ko wasu, to bai kai azaba da ɗaurin da Allah zai yi wa kafirai a ranar alkiyama ba. Shi ne fa yawma idin la yu'adhibu azabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Wa qala, a wani wuri Allah ya ce malakum la tanasarun, me ya same ku ba ku iya tsinana wa junanku wani abu, ba ku taimaka wa junanku kamar yadda kuke a duniya? Kafiri ya taimaki kafiri akan saba wa Allah, in aka kama shi ya bi shi ya karɓo shi ya tsaya mishi. Me yasa a yau alƙiyama la tanasaruna, ba ku iya taimaka wa juna, wannan ya taimaki wannan, wanda ya taimaki wannan, ku iya hiddo kanku daga azabar Allah? Allah sai ya ce bal humul yawma mustaslimuna, a yau sun sallama, sun miƙa wuya da ƙarfin tsiya ba don suna so ba. Allah shi kiyaye. Kaga duka wannan yana nuna mana cewa kafirai A ranar alkiyama ba su da wani mataimaki. Wa qala, a wata aya Allah ya ce: falaula nasarahum alladhina ittakhadhu min dunillahi qurbanan aliha. Wannan azabar da ta sauka ga waɗannan mutane waɗanda da suka hangi hadari na azaba suka ce aridun mumtiruna, ruwa ne, hadari ne da gashi za a yi mana ruwan sama. Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bih, azabar da kuka ce ta zo ne, ita ce ta zo. Allah ya ce rihun, wata busasshiyar iska ce, fiha, a cikinta akwai azabun alim, azaba mai raɗaɗi, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana dirkake dukkan abin da take haɗuwa da shi da umarnin ubangijinta. Fa asbahu, don haka sai suka wayi gari, la tara illa masakinahum, baka ganin komi sai kufan gidajensu. Allah ce kazalika najzil qawmal mujrimina, kamar haka ne muke saka wa mutanen da suka bijire wa Allah, suka kafirce wa Allah, suka ƙi bauta mishi, suka ƙi bin annabawan shi, su musu biyayya. To wannan azaba da ta zo musu, Allah sai jefe su da ƙalubale, ya ce falaula nasarahum, me ya hana, alladhina takhadhu min dunillahi, waɗannan da su waɗannan kafirai suka riƙa koma bayan Allah qurbanan, suke neman kusanci zuwa gare su, suke bauta musu a matsayin aliha, a matsayin abeban bauta. Falaula nasarahum, me ya hana su taimake su da azabar ta zo? Me ya hana su kange su? Me ya hana su hana azabar ta same su? Allah zai ce bal dallu anhum, duka waɗannan ababe da aka riƙa bauta ma koma bayan Allah, da azabar ta zo gaba ɗaya sai suka bace, ba su ma su ba. Haka al'amarin yake, dukkan wanda ya bauta wa wani Allah, in bala'i ya zo, wannan wani Allah kaucewa zai ƙyale shi, ko a duniya ko a lahira. Na fata mun fahimta. Karanta suratu Saba'i ko Fatir, ba ni iya tunawa. Allah ya ce wa qala alladhina kafaru hal nadullukum, inda Allah yake cewa qala alladhina istakbaru lil ladina stud'ifu laula antum lakunna mu'minina. Da azabar ta zo sai suka kauce, wannan na turawa wannan, wannan na turawa wannan. To haka al'amarin yake, jama'a. Shi yasa dukkan wanda ka bauta wa koma bayan Allah, in bala'i ya zo, ka fahimta bai iya tare kanshi daga bala'i, ya tare bala'in kada ya same shi, balle ya iya tare maka. Neman shi za ka yi ka rasa, ba zai iya tsinana maka komai ba. Shi yasa tsaftace zuciyarka, fuskanci Allah Maɗaukakin sarki, ya zama kana da husnul tawajjuhi ila Allah, kana da kyakkyawar fuskantar Allah Maɗaukakin sarki. Don haka Allah zai kawo maka agaji a dukkan halin da ka shiga ciki. Allah ka taimake mu. Malam ya ce wa qala ad-Dhahhaku an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala ma lakum la tanasarun, ay ma lakum al-yawma la tumani'una minna, hayhata laysa dhalika lakum al-yawm. Ɗaya daga cikin tabi'ai, Ad-Dhahhak, ya goyi asali daga Ibn Abbas game da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya ce malakum la tanasarun, me ya same ku ba ku iya tsinana wa kanku wani abu, ba ku iya taimaka wa juna ku kafirai a yau alƙiyama, a cikin a gidan wuta a ranar alƙiyama? Ibn Abbas ya ce ai ma'anar wannan aya, malakumul yawma la tumani'una minna, me ya same ku a yau ba ku iya kange kanku daga gare mu, in ji Allah. Azabar ku ba ku iya kange ta daga gare ku. Sai ce ai hayhata laysa zalika lahum, fau fau fau, ba su iya yin haka a wannan ranar, ba su da wannan ikon. Laysa zalika lakumul yau, a wannan rana kam ai ba ku da wannan ikon. Wannan asali gashi malam ya ce isnaduhu munqati'un, isnadin shi akwai inqita'i.
Ma'ana isnadin shi da'ifi, ma'ana asalin bai tabbata ba. Wa qala Ibn Jarir, Ibn Jarir Allah ya gafarta mishi ya ce wa ta'wilu qawlihi wala hum yunsarun, ma'anar fassarar faɗin Allah da ya ce wala hum yunsarun, ya'ani annahum yawma idin la yansuruhum nasirun. A wannan rana ta alƙiyama wani mataimaki ba zai taimake su ba, kama la yashfa'u lahum shafi'un, kamar yadda wani maceci ba zai cece su ba, wala yuqbalu minhum adlun wala fidyatun, kuma ba za a karɓi fansa ko madadi daga gare su ba, a karɓi fansa su fanshi kansu daga wuta ba za a karɓa haka daga gare su ba. Shine wala hum yunsaruna, ba taimako ba ceto, in ma sun ba da fansar kansu ba za a karɓa ba. Allah Maɗaukakin sarki shi kiyaye. Kun ga wannan ayar jama'a, abin da take nuna mana tsoratarsuwa ce ta gaba ɗai tun daga kan Banu Isra'il, Yahudawa, wanda dama ayar asali siyakinta da su ake, to sannan sai waɗanda za su biyo bayan su cikin al'ummomi, Nasara da sauran musulmi. A cikin ayar gargaɗi ne da tsoratarsuwa game da ranar alƙiyama, da nuna cewa ranar alƙiyama hukunce-hukuncenta ya sha bamban da hukunce-hukunce na duniya. Ma'ana hukunce-hukunce na duniya kada ya ruɗe ka ya kai musulmi, ka zaci cewa yadda kake da iko, kake da faɗi, ƙarfin faɗa a ji, kake da kuɗi, kake da matsayi, da in ma wani abu ya faru da kai, kuɗinka suna iya maka rana, matsayinka ya maka rana, saninka da jama'a ko saninka da jama'a suka yi maka rana, a ranar alkiyama abin ba haka yake ba. Don haka kowa ya tsaya bi Allah, kowa ya riƙa tuna wannan ranar. Tuna wannan ranar ita za ta sa ya kyautata aikin shi, ya kyautata mu'amalar shi, ya kyautata alaƙar shi da mahaliccin shi da abokan halittar shi. Allah Maɗaukakin sarki ka taimake mu ka sa mu dace. Nan ne za mu kwana, mako mai zuwa in mun zo sai mu tashi albabul khamis, babi na biyar, qauluhu ta'ala wa id akhadna mithaqa bani Isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana, har zuwa ƙarshen ayoyi. Allah Maɗaukakin sarki ka taimaka. Na'am, ban sani ba akwai mai tambaya ko istifsar. Na'am. Ina ganin sai mu kwana a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.